Kar ka gaya mace nawa kake samu. Kar ka ce mata ina samun kaza, ina samun kaza, wai kai kana tunanin cewa. Kar ka gaya mata nawa kake samu. Da zarar ka gaya mace nawa kake samu, za ta yi focusing ɗin energy nata akan kuɗin da kake samu ne. Lissafinta zai koma gunka. Soyayya kuma zai koma cewa tana son ka ne saboda wannan abun. Za ta ringa focusing ko abun da za ta ringa tunanin yadda kuɗin nan zai ƙare. Yanzu kuma ba soyayya, za ta ringa damuwa wannan kuɗin shine damuwanta. Za ta ringa ƙirƙiro matsalolinta, damuwanta, sai ka biya mata, kuma soyayyanka zai ginu akan soyayya. Kuma soyayya ba ta ringa nuna maka soyayya, ba ta ringa nuna maka soyayya akan wannan abun da kake ba ta nan ne. So kuskure ne ka ringa gaya ma mace nawa kake samu. Wannan na farko kenan. Na biyu shine kar ka gaya wa mace akan relationship ɗinka na baya. Wato akan budurwan da ka bari, soyayyan da ka yi a baya. Kana gaya mata ai ga abin da ya faru, ba ta nuna min soyayya, ba ta so na ne, tana wulaƙanta ni, ba ta girmama ni. Kar ka gaya mata. You understand? Kar ka gaya mata. You understand? Na farko, za ta yi maka abin da wancan take maka. Idan wulaƙanta ka take yi, idan ba ta baka, za ta yi maka. Za ta ringa tunanin cewa wannan ta rejecting ɗinka, ita ma za ta yi rejecting ɗinka. In ta tambaye ka me ya faru da tsohuwar budurwanka, ka ce wannan tsakanin ni da ita ne. Bana tattauna abun da ya wuce, kawai ka yi shiru. Na uku shine kar ka gaya mata yadda kake son ta. Kuskure ne gaya mace ta gane kana ta gane kana son ta, amma kar ka nuna mata yadda kake son ta. Idan mace ta gane cewa yadda kake son ta, mace ba ta iya godiya ba. Mace ba ta iya godiya yanda kake son ta ba. Misali, ba ta appreciating cewa lalle how much ne yanda kake son ta, ka nuna mata yanda kake son ta. Ita mace ba ta iya handling soyayya ba. Shi namiji ne idan mace ta nuna mishi soyayya zai appreciating, zai kyautata mata, zai yi mata abin da ya dace. Amma ita mace ta gane kana son ta, to za ta ringa munana maka ne. Za ta fara ja baya da kai. Ba ta san yadda ka zama predictable, ta gane kanka. Wannan na uku kenan. Na huɗu shine kar ka ringa gaya wa mace sirrinka. Ba kowane sirri ba ne ake gaya mace. Saboda su mata suna da emotions. Idan ransu ya ɓaci, ba dukansu ba amma yawancinsu, in ransu ya ɓaci, ita za ta ringa tunanin me za ta gaya maka saboda ranka ya ɓaci. Sai ta fara tunanin wannan sirrin da ka gaya mata. Ko kuma she will use it against you ran da ba kwa tare da ita. So ka ringa ƙoƙarin yadda za ka riƙe sirrinka. Ka koyi ya za ka riƙe sirrinka. Very, very important. Na biyar shine kar mace ta gane cewa ba za ka iya rayuwa ban da ita ba. Wato za ka shiga cikin matsala. Mace ka ringa gaya mata cewa idan na rasa ki zan shiga cikin matsala, to sai ta tabbatar ka shiga cikin matsala ɗin. Kar ka yadda ka gaya mace cewa ni idan na matsa ki zan shiga cikin matsala. Kar mace ta ji tsoron cewa rasa ta matsala ne. A'a, kar mace ta gane wannan. Wannan kuskure ne. She will make sure that cewa ta saka cikin matsala ɗin. Duk wanda yake son littafi na dokokin soyayya, yanda za ka yi hira da mace ka ba ta dariya, yanda za ka fahimci mace, yanda za ka tare mace, yanda soyayyanka daga aboki ya koma soyayya, yanda za ka fahimci rayuwa, yanda za ka samu kwarjini, yanda za ka gyara kurakuranka ka dawo da tsohuwar budurwanka wanda kuka samu matsala da ita ba wai ta yaudare ka ba. Soyayyan tazara, soyayyar aure, duka ina da shi. Ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp. Zan gaya maku littafi.